أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, إن شاء الله wannan rana ta 27 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 27 ga watan March 2025, a tafsirin da muke gabatarwa a wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke shari'ar Turba, muna nan a cikin bayanin ma'anonin su a ayoyin suratun Nisa. Za mu tashi aya ta 114, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Na Allah ta'ala ya ce a wannan aya: la khaira fi kathirin min najwahum, babu alkhairi. Wannan la annafiya ce lil jinsi, la annafiya lil jinsi, tana kora jinsi na alkhairi, babu shi. Fi kathirin, cikin mafi yawa, min najwahum, daga tarurruka na sirri da mitin-mitin da mutane suke yi. Mafi yawan mitin-mitin na sirri da mutane suke yi, mafi yawansa. Kaga tunda aka ce fi kathirin, kaga akwai wanda akwai alkhairi din. Wannan lil ihtiras, at-tahris lil ihtiras, saboda kada wani ya ce ai akwai wata kuma ganawar na mitin, ijtima, wanda yake akwai alkhairi. Idan akwai alkhairi sai mu ce to baya cikin kathirin din, yana cikin qalil din, yan kaɗan din. Illa annajwa, ma'ana mimma yatanaja bihi annas wa yatakhatabun, na daga abin da mutane suke keɓewa suna tattaunawa, suna sirranta magana, suna ɓoye ta a tsakaninsu. Idan ya kasance babu alkhairi a cikin mafi yawa, fa'in ma la fa'ida ta fihi, ko dai dan ba fa'ida a ciki. Wani mitin ɗin rashin alkhairinsa ba ana nufin sharri ba ne, ba fa'ida, tunda ana yin sa ne kawai mutum su keɓe su ta molanka, fudulul kalam, zantukan da la fa'ida ta fiha fil hayatid dunyawiyya wala fil hayatil ukhrawiyya, ba wani fa'ida. Kawai sun keɓe suna ta tattaunawa, su biyu ko su uku ko su huɗu suna ta tattaunawa, to ba fa'ida. Kaga idan ba fa'ida ba alkhairi, tunda ba wani littafin ilimi ake karantawa ba, ba harkar kasuwanci inda za a samu karuwa ake tattaunawa ba, ba harkar da za ta karar da ku a lafiya, irin abinci da za a ci wanda ya fi kyau zai kyautata lafiyar mutum ko kariya daga lafiyar mutum, kaga wannan duk akwai fa'ida. To amma dai ba fa'ida, ka fudulil kalam al-mubah, kamar sauran zantuttuka wanda ya halatta, amma duk da ya halatta ba zunubi kuke ɗauka ba, amma da ma dai zikiri kuka yi ko kuka karanta wani abu mai fa'ida ta duniya ko ta lahira. Wa in ma sharrin, ko ka ga abin da ake tattaunawa ɗin sharri ne, kaga idan sharri ne bayan ba fa'ida halal ne, to kuma shi wannan ba fa'ida kuma haram, tunda sharri ne. Wa mudirra mahaba, ko kuma a ce sharri wa mudirra, tattaunawar sharri ce kuma tattaunawar mai cutarwa ce, tsagwaron cutarwa, kaga wannan haram. Wancan kuma fudulul kalam ba haramun ba ne amma ba fa'ida. Kalkalami almuhurab, kaman kalam almuhurab, zance wanda, ko kuma kalkalam almuharrami, Kaman zance wanda yake abin haramtawa, bi jami'i anwa'ihi, gaba ɗayan wannan zantuttuka. Sun keɓe suna zance na batsa, kaga haramun ne. Sun keɓe suna zance na giba, kaga haram ne. Sun keɓe suna zance wanda akwai ha'inci da cin amana ake tsarawa, kaga haramun ne. To kaga wannan babu alkhairi, sannan bayan babu alkhairi sai ma zunubi da za a ɗauka. Fudulul kalam kuma babu alkhairi, amma ba za a ɗaume ba zunubi. To mafi yawan mitin ya gaji haka. To sai Allah ta'ala ya togaciya. Summa stafna ta'ala faqala illa man amara, sai dai keɓewa da tattaunawa wanda ya yi umarni a cikinta, wannan mai tattaunawar, bi sadaka, da sadaka ta dukiya ko kuma sadaka ta ilimi. Tunda shi generosity, a cewa na generous ba sai lalle ba da kuɗi ba. Shi generosity, a cewa na yana da benevolent, ya zama irin yana da sakakken zuciya, yana da asaka, ba sai lalle ta kuɗi ba. In ma ba da dukiya, in ma ba da ilimi, in ma consultancy ma, ba da shawarwari, duk wannan generosity in yana ba da shi irin free, majanan, ba tare da biduni al-maqabil, ba in ne sai an biya shi wani abu ba. Kaga wannan generosity. Amma idan in ka takaita shi akan na dukiya kawai, to ya za ka yi da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar kullu tasbihatun sadaqa wa kullu tahmidatun sadaqa? To kuɗi ka bayar, ai zikiri ka bayar ko? To amma kaga wannan ladan sadaka ne. Kai har ya kai ma amrun bil ma'ruf sadaqa, nahyun an munkar anil munkar sadaqa, kai wa fi budui ahadikum sadaqa, a cikin tsokar ɗayan kuma akwai sadaka. Kaga nan kuɗi duk ka bayar, ba kuɗi ka bayar ba. To da aka ce sadaka, kada kawai ka hararo iyaka me iyaka ba da kuɗi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu salama sulama, duk wata gaba ta ɗayan ku akwai wajibcin sadaka a kanta idan aka wayi gari. Gaɓoɓin jikinka gaba ɗayansu wajen 360 ko 300 da wani abu, gaɓo joint joint na jiki, akwai wajibcin sadaka a kansu, wajibi ne sai ka ba da sadakarsu in aka wayi gari kullum. To ana nufin sai ka ɗau kuɗi ka? Sai Annabi ya ce a'a, ai da za ka yi raka'a biyu ma ta duha, salatu duha, wannan raka'a biyun da za ka yi ta game ladan wannan sadaka. Kaga ashe salatu duha ma da za ka yi ya zama remedy ta wata sadaka da za ka ɗauka ta kuɗi ka in kai salatu duha sai ta zama substitute na wannan. Haka irin kawar da cuta daga kan hanya ma, imatatul adha anit tariq sadaka. Sannan zance kyakkyawa ma, alkalimatu tayyiba sadaka. Kaga ashe yafi ba da kuɗi kawai. To wannan illa man amara bi sadaqatin, kar ka hararo iya kuɗi kawai, har zance kyakkyawa ma, har amru bil ma'ruf, nahyun anil munkar, imatatul adha anit tariq, faɗin la ilaha illallah, faɗin subhanallah, faɗin Allahu akbar, faɗin walhamdulillah. Kai ka taimaki mutum ma, ka ɗaura masa kayansa akan abin hawansa, ko shi kansa ka ɗaura shi akai, ko ka tura masa abin hawa, duk yana cikin ma'anar sadaka. Akwai lada na sadaka. To sai abin da aka yi umarni da sadaka na farko, au ma'ruf, ko kuma aka yi umarni da ma'ruf, abin sani a luga, ma'ruf abin da yake sananne, wa huwa al-ihsan wa ta'a, shine kyautayi da kuma da'a. Wa kullu ma urifa fi shar'i wal aqli, da dukkan abin da aka san shi a shari'a, aka san shi a hankalce, to wannan duka zai zama ma'ruf. Dukkan wani abu da aka san shi a shari'a da hankali zai shiga cikin ma'ruf a hankali mai lafiya. To saboda haka idan aka saki lafazin cewa al'amru bil ma'ruf min gairi an yi ƙurana bin nahyi, in dai aka yi magana utlika al'amru bil ma'ruf, wani lamari, duk wani lamari idan aka ce ma'ruf ne ba haɗa shi da munkar ba a gefe, to abin da ake nufi Shi kansa annahyu anil munkar ya shigo ciki, saboda shi kansa annahyu anil munkar shi ma menene? Ma'ruf ne. Yawwa, amma da aka ce al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil, to sai ma'rufi ya zama iyaka da'a, tunda ita ce zaka yi umarni da ita. A wan nahyu anil munkar, munkari kuma sai ya zama al maharim. To kaman attaqwa ne da albir. Duk sanda aka ce attaqwa ita kadai, to albirru ya shiga ciki. Tunda ne attaqwa imtithalul awamir wajtinabu annawahi. Amma duk sanda aka faɗi attaqwa kuma aka faɗi albir, to suna da bambam. Shi yasa aka faɗe su tunda al-aslu fil kalam at-ta'sis lat tajdid. Asali a zance assasa shi, ba karfafi ba ya karfafi wani ba a asali, sai ya zama na assasawa ta ta'azzara sai ya zama ya ƙarfafa. Amma al-aslu fil kalam at-ta'sis, asalin zance haka ne. To duk sanda aka ce ma'ruf, nahyu anil munkar ma ya shiga cikin ma'ruf. To sannan wa amma inda al-iqtirani, amma idan aka hada su, fa yufassaru al-ma'ruf bi fi'l al-ma'mur, sai a fassara maka ma'ruf da aikata al-ma'mur, abin da aka yi umarni da shi, wal munkar, sai a fassara maka kuma al-munkar bi tarki al-manhi, barin abin da aka hana. To yanzu kaga ba a hada su ba. Sai a ce illa man amara bi sadaqatin, sai aka ce au me, aw ma'rufin. To kaga wannan ma'ruf har annahyu anil munkar ma ta shigo ciki. Duk wani abu da aka san shi mai kyau a shari'a shine ma'ruf. To taron da mitin, ganawa, sirri da za a keɓe tsakanin mutane, idan a cikinsa akwai umarni da abin da shari'a ta san shi, ta kyautata shi, to ya zama kenan akwai alkhairi a cikin wannan ganawa. Kamar yadda idan akwai sadaka ma akwai alkhairi. Aw islahin bainan nas, ko kuma sulhu tsakanin mutane. Al-islah bainan nas la yakunu illa baina mutanazi'ain mutakhasimaini. Inda kan an ce sulhu, to tsakanin mutane biyu ne da suke jayayya, tsakanin mutane biyu ne wanda akwai abin da ake cewa a tsakaninsu akwai disagreement, a tsakaninsu akwai dispute. So shine aka ce ayi al-islah, reconciliation. Reconciliation. To inda kaji an ce al-islah, daidaitawa. To idan taron an yi shi ne don ku ku zama ku ne mediators, za ku yi mediatory role, za ku yi playing, ku zama ku ne mediators, wanda yake zai ɗauko wannan mutakasim ɗin da wannan mutakasim ɗin, shi kuma yana tsakiya. To kai me ya faru? Kaza kaza, kai na ji naka. To kai kuma fa? Kaga shi ba da shi ake ba, me menene shi? Mai daidaitawa. To idan wannan zaman da kuke kuna zama ne a matsayin mediators, kuna sasantawa a tsakanin mutane ne, akwai alkhairi a cikin wannan tattaunawa. To kaga wannan idan ka duba za ka ga komai na shari'a, tunda aka ce illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin, kaga wannan ma'rufin da aka faɗa komai ya shiga, duk da umarni da hani sun shiga. Tunda umarni ba fi'ilul ma'mur ba kenan, so ake ka aikata shi. Hani ba tarko ake so ka yi ba, tarkul manhiyi ba. To ai dukka gaba ɗaya a shari'a amru ne da nahayu. Shari'a ba haka ba ne, amru ne da nahayu. To tunda aka ce au ma'rufin, kaga amru da nahayu sun shiga. To duk taron da za a yi a cikinsa akwai tattaunawa akan abin da ya shafi ma'amur liyufa'al, manhi liyutrak, kaga an yi ma'ruf. To akwai alkhairi a wannan. Au islahin bainan nas, ko kuma wannan tattaunawar wanda idan aka sami husuma da fusata juna, tunda wannan ba matsala ba ne a samu wannan ɗin, ba matsala ba ne. In dai an haɗu mutum biyu uku za a samu matsala, dole ne wannan a zaune ne. Saboda haka wannan is usual, shay'un adi. Matsalar shine sulhuntawa, shine issue. Amma dan kas kuma fushi, wancan an fusata shi, wannan ya fusata, ba tawaya ba ne, amma ba a so a riƙa yinsa. La taghdab, la taghdab, la taghdab, faraddada mirara, la taghdab. To idan kai fushi din, mumini baya fushi? Zai iya fushi. Walamma sakata an Musa al-ghadab, Sanda fushi ya sauka ma Annabi Musa alaihi salam, akhadha alwaha, sai ya riƙe Allah. Kaga da aka ce sakata an Musa al-ghadab, fushi ya sauka. Musa me yake nan? Fushi. Sannan Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya fusata Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya fushi. Sayyidina Abubakar ya ce ka yafa. Sayyidina Umar ya ce ba zai yafe ba. Ya buga, ya buga, ya ce shi bai yadda ba. Sayyidina Abubakar ya damu har ya tafi gun Annabi. Har daga nesa Annabi ya hango shi, kwarjallansa yana jan ƙasa, zaninsa, saboda damuwa. Annabi yana ganin sa ga sahabbai, yake cewa sahabbai, amma sahibukum faqad ghamara, amma sahibukum faqad ghamara, ga sahibinku nan Abubakar, faqad ghamara, yana cikin damuwa, yana cikin damuwa, in ji Annabi. Abubakar yana zuwa, Annabi ya ce zauna a nan, saboda ya ga a damuwa yake. Irin kana tafiya ka iya kamo zani ma, ka ɗimauce ka kasa kamo, saboda Umar ya ce ba zai yarda ba. Ashe shi ma Umar daga baya sai ya ga kai kaman Abubakar yana afuwa ta naɗi, barin bi shi gida in ce na yi afuwa. Sai ya je ta ce a samma Abubakarin, Abubakar yana nan? Iyalai suka ce a'a, baya nan. Sai Umar ya ce to ba zai zame ko ina ba sai gun Annabi. Umar yana tafiya gun Annabi sai ya ga fuskar Annabi ta canza, saboda fuskar Abubakar ta canza, sai fuskar Annabi ta canza sakamakon canzawar fuskar Abubakar. Kaga Umar yana gani ya tsorata, abi ya kai haka, ai ban san nan zai taho ba. Umar yana zuwa, fa baraka ala rukubatai, akan gwiwoyinsa ya durƙusa, akan gwiwoyinsa. Annabi ya fara maganan cewa wannan sahibin nawa Abubakar, in kuna son zaman ku lafiya, kaza kaza a kansa. Annabi ya riƙa faɗan kalmomi manya-manya a kansa na girmamawa, wanda suke hukunta cewa a bi shi a hankula. Abubakar shi kuma yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ni na fara ja, ni ne na fara tsokano abu, ni na janyo. Kamar yana fitar da wa Umar, yana fitar da Umar, yana ni na janyo. Shi kuma Umar yana ce ai tuni shi ya yafe dama, tuni shi ya yafe. Shi kuma Abubakar yana a ni ne na fara, ni ne na fara. To almuhim dai shine Umar ba yayi fushi ba ko bai ba? Ai mumini ne. To amma da ya yame kuma ya sauka. To wannan fushin idan yayi, idan baka sauka ba, baya zuwa da alkhairi. Wani lokaci ma akan yi fushi wanda zai fitar da mutum daga hayyacinsa, al-iglaq, al-iglaq, wanda zai rufe maka ganin komai ma. Har malamai suka tattauna wanda ya irin wannan fushin wanda ya fitar da shi daga hayyacinsa, wai in yayi saki, sakin ma ya saku. Da yawa suka ce la talaqa fi iglaqin. Al-ikra, wasu suka fassara al-iglaq al-ikra a takurawa mutum, wasu suka fassara kuma shiddatul ghadab, ya zama beyond control, mutum ma ya zama he is not himself, ba shine kansa ba ma. Har sai ya gama ma zai zo ya dinga cewa wai ina hankalinsa yake, ya ɗimauce sanda ya abin fushi ya ne ya fitar da shi. To shi mallakar fushi gwarzantaka ne a addini. Laysa shadidu bisur'a, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Saboda ka sadauki ba shine wanda yake daga mutane ya doka su da ƙasa, ya kwarfe su, ya daga su ya soke, ya dan bangaje su su faɗi, a haɗa ƙirji da shi sai an je ƙasa, sur'a duk yana ta kakka da mutane, ba shine sadauki ba. Waye sadauki a yaren shari'a? A yaren yan kokawa shine sadauki wancan. A yaren yan kokawa ko wanda yake buga mutane da ƙasa, ko shagon gabas da shagon yamma, wannan shine. To a yaren shari'a, innama shadidu, kadai dai kawai sadauki, alladhi yamliku nafsahu, shine wanda yake mallakar ransa inda al-ghadab, yayin da yayi mai fushi, zai iya tanku, zai iya controlling ɗin kansa. To kaga wannan islahun bainan nas shi ma abu ne mai girma a addini. Saboda idan aka bar wannan furqa, idan aka bar at-tanazu' ya yaɗu, to zai kai gejin da la yumkinu hasaruhu, a tsaye da shi ba zai yi ba, kuma zai kai wani geji ya fallatsa. Saboda haka shari'a ta kwadaitar akan al-islahu bainan nas fi dima, a jini, wal amwal, da dukiya, wal a'rab. Saboda ita shari'a ta kotu, al-mahakama, taqata'un niza'a, hukunci take yi, passing judgment ake a kotu. Idan kuma akwai wanda ake ba da award, shi kuma arbitration, akwai kuma wanda ake reconciliation, sulhu. Abun uku ne dama. Idan kotu ce kawai sa ce judgment.
Idan arbitration ne, sai a ce award. Idan kuma sulhu ne, sai a ce an fitar da matsaya ta reconciliation, an sa wasu sharuɗɗuka da aka yi sulhu a kai, shine uku. To ko a irin yanda zaka ga shari'ar musulunci tana dacewa da kowanne zamani da makani, irin abubuwan da suka faru a Rwanda, ai jini ne, yaƙin basasa da aka samu, genocide da aka samu a Rwanda, wannan yaƙin na cikin gida ɗin nan, civil war da ya ɓarke a tsakanin wasu Hutu da Hutsu da wadawa dawa aka yi ta yi ɗin. Ba an fara da yaƙi ya lafa, aka je kotuna za a yi shari'a, jinin waye ya zubar da jinin waye, a yi hukunci ba. Kotu sai ta zauna ta yi ta ɗaga zama, ta yi ta ɗaga zama, mutane hankalinsu ya ƙara tashi, fushinsu ya ƙara tasowa, ga jinin ɗan uwansu an san wanda ya taɓa a wannan yaƙin basasa, har yanzu kotu ba ta yi wani abu, abu zai ƙara rincaɓewa. Sai aka komo sulhu, al-islah bainan nas. Nan da zaka ga dacewar musulunci, tunda shi sulhu ba zai ta adjournment adjournment na zama, amma kotu sai a zuwa ce an ɗaga wata 3, kana zuwa sai a ce alkali ya yi tafiya, ko ba haka ba? Sai kuma ya dawo, sai an zo gab sai a ce an canja alkali. Wata shari'ar a ce an mata toliya, daga nan za a ɗora. Wata a ce ba a mata toliya, wai rushe ta za a sako sabo. Wani lokacin sai a ce alkalai sun tafi hutu. A'a, in suka tashi sai lauya ya ɗau date, ɗayan ya ce bai mab ba. Kaga abu yana ta ci maka rai, ga haƙƙinka wara-wara, amma har yanzu a ce sai ka kawo kaza ka. To idan sulhu ne, duk ba wannan ake nema ba. Dama idan aka zo sulhu, ba zance ake waye mai gaskiya waye mara mai ba gaskiya. Idan aka zo sulhu, kowa sai yayi asara. Kuma sulhu shi ba za a ce wane ya kada wane a shari'a ba. Amma idan a shari'a ce, akwai loser, akwai winner a shari'a. Akwai wanda yake at the receiving end, shi ya karɓi hukunci. Amma idan sulhu ne, kai ka san ba zuwa da yarka cewa an yanke hukunci ya me ba ya kada kai. Kaga shi ya fi kusa da ba da haƙuri sulhu. A ce to shi kenan, kai lallai an cuce ka ɓangare kaza, amma ka yi haƙuri man a yi sulhu. A maimakon ya baka guda takwas, ka haƙura da huɗu ka bashi, saboda kaji kaji uzurorinsa. Kai kuma in ya haƙura da wannan hudun, ka ba da baki mu danne shi, shi ya furta ce gaskiya na san na cuce ka, amma ba hukunci za a yanke ba, sulhu za a yi a sasanta, ka yafa. Shi kenan sai ya bayyana ya yafe, shi kuma ya bayyana ya nemi afuwa. Sai a ce to shi kenan a kori gaba. To shi kenan sai aka naɗa wasu 'yan kotuna Gacaca court a Rwanda. Gacaca, wannan Gacaca su sulhu suke, kamar irin Multido. Multido arbitration ne, sai a baku award. Kaga ba passing judgment ba ne ba. To al-islahu bainan nas shi kansa sadaka ne. Kullu yawmin tatlu'u fihi shams ta'dilu baina ithnaini sadaka. Kaga yanzu ma mun ƙara samo wani ta'arifin sadaka na wannan, illa man amara bi sadaqatin. Hal al-islahu bainan nas shi ma sadaka ne a yaren shari'a. To wannan idan aka yi a cikin irin dukiya da jini ne aka yi sulhu, wanda aka kwara aka danne shi, aka shafe shi, aka lallashe shi, aka yi masa dannan ƙirji, aka ce mun san haƙƙinka guda takwas ne, amma kaga har a sai da gidansa su tattaro danginsu ba za su iya biya ba, shi ya yi kwafa kawai ya kalle shi ya ce amma ka ci sa'a an yi sulhu, da ni da kai ne sai mun dinga buga shari'a ko ƙarfi na zai kare kaza kaza, ya ce a dai ƙara haƙuri, shikenan ya ce shikenan ba komai ta wuce. Ai ya ɗan fi sakin zuciya ko? To amma fa idan shari'a ne ana yanke judgment, ka ɗaya ɓangaren ba ya zama loser ba, ɗaya ba ya zama winner ba, winner ba zai je ba da labari ba, to loser kuma yanzu zai taffa kwan Allah sa ka faɗo gonarsa, shi ma ya maka ka a ɗaya kotu, ko ba haka ba? Tunda yanke hukunci aka yi kuma har aka ba da hukuncin aka rubuta shi. To wani lokacin an yanke hukuncin sai a ce an yi mai appeal, haka ne ko? Sai a ce an baka. To amma sulhu kana ganin wani appeal a sulhu? To da yawan sulhun aka yi ba wani appeal, sai kaga kowa ya yadda, eh, ya yadda ya cuta, dama ai ni wannan nake so yayi itirafi. To amma tunda kaga ya je kotu ya shirya ne, bai itirafi ba, ya yadda a buga, ko ba haka ba? To wani sai ce shi din a buga kawai dan gaskiyarsa ta tabbata, ko da akan 100,000 ne kuɗinsa, amma a shari'ar kuma zai kashe miliyan 100, sai ya kashe miliyan 100 a shari'a dan 100,000 ta tabbata hakkinsa. Kaga ya kashe abin da ya fi kuɗin. Kai ka san ba kuɗin yake wa ba, me yake ya maka ka kawai a kotu a buga ka, a ce an yi defeating ɗinka, an yi passing judgment, ya ce mun ci riba a shari'a. A kuma ƙara appeal, shi ma ya ce a je gaba, har an je kotun me Allah ya isa. To a sulhu akwai Allah ya isa? Babu. To kaga al-islahu bainan nas Allah ta'ala ya kwadaitar. Allah ta'ala ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kaga wala tafarraqu, kar ku rarraba, ku yi me kenan? Ku yi sulhu.
Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, idan aka samu ɓangare guda biyu daga mu'minai suka yaki junansu, fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu a tsakaninsu, ku sulhunta su. Fa in bagat ihdahuma alal ukra, idan kuka yi sulhu ɗaya daga ciki kuma ta wuce gona da iri akan ɗayar, to duk gaba ɗaya ku taru ku yaƙi wacce ta ƙida. Hakku masu sulhu, hakku in aka zo sulhu ɗaya ta yi ta ce ita ba za a yi sulhu ba, ni ba zan, saboda za ta zalunci ɗayar, ta danne ta, ta haɗiye ɗayar, to ku kuma ku rufan mata hatta tafi'a. Eh, faqatilul lati tabghi, ku yaƙi wacce ta ƙi, hatta tafi'a ila amrillah, har sai ta dawo kan umarnin Allah cewa a zauna lafiya. Sannan Allah ta'ala ya ce gaba ɗaya ma wasulhu khair, sulhu shi ya fi alkhair. To saboda haka mai tafiya don yin sulhu a tsabe ƙoƙari yana making mental effort, physical effort yake ta making don ya daidaita tsakanin mutane, afdalu, shi ya fi ma wannan min alfa'iti bis sala was siyam was sadaqa, wanda ya tsira ya kubce da sallah da azumi da sadaka. Wal muslih la budda an yusliha, ba makawa, wato an yusliha Allah sa'ayahu wa amalahu. In dai sulhun dan Allah yake ibtiga a wajhillah, to Allah sai ya gyara nasa aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba fita sulhu har aka tada sallah ko ta la'asar ce bai dawo daga sulhu ba. Aka idar ya kuma zo ya ga an idar da me sallah, sai ya nufi gidansa ya sallah a can. To da wannan malamai suka ɗauki hukuncin hadda a Tamamul Minna na Albani wanda ya shirya na Sayyidu Sabiq, Fiqh Sunna na Sayyidu Sabiq al-Misri, cewar idan akwai limami ratibi a masallaci, in dai an yi jam'i da ratibi, to idan ka zo kar ka ƙara da wani mai kana so ka ce limamai biyu ne, ratibin ya gama kuma ka tada wani. Idan kai haka alama ne na haɗin kai ko alama ne na rabuwa? To duk wani element da wani symptom na rabuwa ba a san sa. Kada a ce wani ya zo wuce ya ce a wannan ya daina bin Malam Miftahu sallah, kuma a ce me ka gani yanzu ba Malam Miftahu ya gama sallah wani kuma ya zo ya kafa tasa. Kaga wani ya je ya yaɗa ya ce ga wani can shi ya daina ma bin limamin sallah, ce me gani ne yana jan tasa, kuma an yi da kiran sallah da ko kaga ka buɗo wata ƴan me ya ƙofa ta a fara shanshane shanshanan da matsala a tsakaninsu. Wancan kuma zai iya ɗaura ya ce shi sa da na ga zai wuce yana hararsa, ko kuma wace shi sa da na ga zai wuce na ga yana hararar abin hawansa, dama leka yake tunda ya ga abin hawan ko shi yana kusa. Kaga an ɗan buɗo ƙofa ko to da ba a yi ba duka ba. To shi sa suka ce idan limami ya ratibi yayi kar a kafa wani sawu, a bar shi kawai. Wasu kuma suka ce a iya idan falalar mai jam'i. Masu cewa ba za a yi ba suka ce a ga annabi da ya sulhun nan tala asar ai bai a masallacin ba sai ya zarce gida. To wasu suka ce sai dai idan a musalla ne, musalla irin guraren nan na kan hanya, ai kaga musalla sabo yayi musamman na kan hanya, musalla matafiya ko kowa da tasu daban, ko irin lakcoci na jami'a, wasu sun fito ƙarfe kaza, wasu sun fito ƙarfe kaza, wasu wannan duka kaga ba wani gurin sallah sai nan ko. Amma kaman a irin nan kai din da ka tada jam'i na biyu kana ina har aka yi wannan din baka nan. To wannan dai wani mas'ala ce fiqhiyya al-mukhtalafa fiha da aka saba a ciki. To wannan kaman yanda mai ƙoƙari cikin lalata tsakanin mutane, shi kuma Allah baya gyara aikinsa. Annamimi, kaga shi mai sulhu opposite ne na annammam. Shi mai sulhu gyarawa yake, annamimi kuma me yake? Batawa yake. Shi annamimi contradictory element ne, wani element ne da yake kawo contradiction. Shi annamimi kuma ba zai shiga aljanna kai tsaye ba. La yadkhulul jannata nammam, la yadkhulul jannata qattat. Kuma ana fara mar azaba tun kabar. Marra nabi sallallahu alaihi wasallam bi qabaraini, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahuma la yu'azzaban wa ma yu'azzaban fi kabirin, amma ahaduhuma yamshi bin namima, ɗayan kuma amma al-akhar la yastatiru min bawlihi. Kaga annamam tun a kabari ana fashi mai zuwa ya ce ai wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wai baka gani ba in dai zaka zo guri ya bar gurin, ai ni tuna na gane, ai ni dai kawai dai ina ga kawai abin da zaka yi ka nuna masa da bambanci, saboda gaskiya yana dan ganin shakka ka, ai haka ne sai da nema haka muka zauna lafiya, ai kawai haka zaka yi masa, ko kuma ka sa su wani su abin nan ko to wai ba aka kai ce ba an ce kai ka shige mar hannu zai shige mar gaba zai samu kaza ba, ai kawai ka dan nuna ba ya ka ambaci abun ba, ai kawai ma'ana ka katale wannan, ka wannan sulhu kake ko haɗawa. To lasiya ma kuma mai haɗa yan uwan jini, Kaga wannan ya fi ɓarna, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ka bi duk hanyar da za ka bi sai ka raba, to wannan ba a so. Kaga shari'a ta condemning ɗin wancan, ta tabbatar da narko na azaba akan wancan. Targibi ce ko tarhibi akan wancan? Tarhib. Sulhu kuma me ta yi akai? Tarhib. To aslih nafsak wa da'u ghayraka. Al-muslih yuslihuhu Allah, al-mufsid kuma la yuslihuhu Allah. Allah baya gyara wanda yake bata tsakanin mutane. Walakin sai dai cikan lada a wayannan ayyukan gwargwadon niyya ne. Wa man yaf'al dhalika ibtigha'a maradatillah fa sawfa nu'tihi ajran azima. Wanda ya aikata wancan ibtigha'a maradatillah, dan neman yardar Allah, wannan fa shine babban nukuda. Ka dinga yin aiki ibtigha'a maradatillah, dan duk rayuwar da muke nan, duk bautar da muke, me muke nema? Allah ya yarda da ita, ya karɓa. Ridallah la ridal makhluq. Wa ridallah, yaddar Allah kuma la yunalu, ba a taɓa samunta illa min tariqil Mustafa, sai ta hanyar manzon Allah, saboda shi ya zo da abin da Allah ya yarda da shi. Da kaga idan ka karkace wa hanyar yaddar Allah, ita ce asma amani almusulmi, mafi ɗaukakar burin musulmai su sami yaddar Allah, a ce Allah ya yarda da su. To ita kuma yaddar Allah, annabi ne ya zo mana bayanin hanyar da ake bi a samu. Kaga idan baka bi wannan hanyar ba, babu wata hanya da za ta sadar da kai da yaddar Ar-Rahman. To wanda ya aikata wa'annan dan neman yaddar Allah, fa sawfa nu'tihi ajran azima, da sannan za mu bashi lada mai girma. Anan akwai al-iltifat. Al-iltifat, kaga wa man yaf'al zalika dalika ibtiga maradatillah, maimakon fa sawfa yu'tihi, tunda maradatillah kaga ga'ib kenan ko, fa sawfa yu'ti, sai Allah kuma ya ce fa sawfa nu'tihi. Kaga akwai al-iltifat min al-ghaiba ila al-khitab, daga ghaiba maradatillah, nu'tihi ila al-khitab, za mu bashi. Ba da wanda ya nemi yaddar Allah da sannu zai bashi ko, to amma wanda ya nemi yaddar Allah da sannu za mu bashi, kaga an tawo daga ghaiba an dawo khitab. To saboda haka lallai wajibi ne ga bawa ya dinga nufin zatin Allah, ya dinga yin ikhlasi a cikin aikinsa a duk wani lokaci da duk wani yanki na yankokin alkhairi, domin ya tabbata a tare da wannan bawan daga gun Allah ta'ala lada mai girma. Sannan kuma ya al'adantar da ikhlasi a tare da shi. Koyaushe ka riƙa ihdarun niyya. Shi yasa al-Imam Nawawi ya babi wa ihdarun niyya, ka riƙa halatto ta. A hikayar da ake, dan Fodiyo idan zai ba da majalisi, Shehu Usman bin Fodi, akan ga ya tsaya, ga almajiran kuma sai ya ƙara tattaki, sai a ga ya tsaya. A'a, malam me yake kuma? Sai ya ce, malam muga ka taho ka tsaya. Ya ce wai niyya yake jaddadawa. Kan ya zauna ne akan hanya yake ƙara me jaddada niyya. Kamar idan ya taku ɗaya biyu sai ya ji bari ya ƙara jaddadawa, ya ɗan ƙara tsayawa, ya tuttuno Allah, ya tuttuno ikhlas. To daga magabata, ɗaya daga almajirai ya san malaminsa ya feta komai akan wata mas'ala, amma yayin da aka haɗu kuma da manyan malamai ana tattauna ta, sai ya ji malaminsa ya yi shiru, amma malaminsa ya yi wa mas'alar ke cewa, ya ji kuma ana ta tattauna ta bai magana ba. Sai da suka bar malamai aka tafi, sai ce, malam, matsalan nan ce fa da na ji kai mata tsarara, ka sanya ta tafsilan filla filla, kuma na ji kai shiru. Sai ce, ai sanda suna tattaunawa, idan zan magana sai in ji kamar niyya ta tukunna ban gama jaddada ta ba, ban gama sassaita niyya ba, sai in kame. Idan zan ƙara magana sai in ji kamar niyya ta bata saitu ba, sai in shiru. In zan niyya. To shi yasa man talaba ilman, wanda duk ya nemi ko ilimi ne wanda ake nufin Allah da shi, amma kuma bai nema ba, sai ya nema ne kawai dan abu biyu: liyumari bihi al'ulama, dan ya haɗa kafaɗarsa da malamai kawai yake neman ilimi, dan ya goga da malamai, ko kuma liyumari bihi sufaha, dan ya zo ya jayayya da musu da jahilai yana kada su, ya zo ya debate da jahilai ya riƙa kada su, ko kuma dan ya shiga tawagan malamai kawai, shi ma a ce shi malam wane ne, ko a'a dan ya riƙa kura jahilai yana musu dariya, ya ce to aje dai a ƙara karatu, ya yi gaba, don haka kawai.
Ku ja ku ja, ya kawo ma aya da hadisi da waye, ce aje dai a ƙara karatu, a ƙara bincike. Kaji kuna kwance, duk mun gama karance mazahibul arba, ku kuna zaune, malikiyan nan, shafi'iyya, ni dan mazhabar sama in yazo ka da shi zan dan irin wannan yayi. To wannan adkhalahu Allahu nara, kai tsaye Allah ya shigar da shi wuta. Ai ba ikhlasi a kai tsaye hadisin haka, adkhalahu Allahu nara, Allah ya shigar da shi wuta, saboda ba dan Allah yi ba, ba dan Allah ba. To kaga waɗannan ayyukan, kalle su yanzu a cikin sadaka, akwai fa'ida da take zarce mai ita ta faɗa kan wani ko babu? Akwai fa'ida. Idan ka daidaita mutane, islah bainan nas, akwai fa'ida da take tsallake kanka ta faɗa kan wasu ko babu? Akwai. Idan kai wannan ga wannan islahun bainan nas, kaga akwai. To ma'ruf shi ma akwai wanda lazim ne, akwai wanda muta'addi ne yake tsallakawa. To duk da fa'idarsa sai kuma ka nufuwa da abin. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'ala wala sawfa, kaga hanyar samun yardar Allah, ibtiga'a wajhi, wala sawfa yarda, da sannan Allah zai yarda da shi, neman yardar Allah. Amma ba kai wa mutum dan wata ni'ima da kake nema a gunsa ko makamancin wannan ba. To sannan a makasudi dai lallai lallai mu saba wa kanmu ihdarun niyya, halarto da niyya da yi dan Allah. Idan kuma ka ji dan kaikayi dan ka burge, kai sauri kai istighfari, ka dawo hayyacinka, dan da ka fita daga hayyacinka a shari'ance, ka fita daga hayyacinka. To da wannan ne lada yake cika, sannan kuma da wannan ne niyya take kulluwa, sannan kuma da nan ne sai ka ga mutum ya sami damar yin aiki na masu takawa, masu tsoron Allah, sai kuma Allah ya karɓa. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina, daga masu tsoron Allah. Wa man yushaqiqir rasula, na'am.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Na'am. Allah ta ya ce wa man yushaqiqir rasula, wanda ya saba wa manzon Allah. Shiqaq. Haka ce shiqaq bayna wa in khiftum shiqaqa bainihima. To kaga wannan yushaqiqir rasula, annabi yana gefe, shi mai saba masa yana gefe. Kaga shakku da shakku kenan. Annabi yayi gabas, shi yayi yamma. Kaga shakku da shakku kenan, tsagi da tsagi. To wanda duk ya saba wa manzon Allah min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan kuma shari'a ta bayyana ga wannan mai saba wa annabi, shari'a ta bayyana gare shi, dalilai ad-dala'il alqur'aniyya, ga dalilai na me? Na alqur'ani, wal barahin annabawiyya, ga hujjoji daga sunnar Manzon Allah, duk sun bayyana, amma duk da haka dan ƙarfin hali da tsaurin kai ya saba manzon Allah. An faɗa masa dalilai ya ji, amma zuciyarsa ta kasa daurewa sai da ya saba wa annabi. Inda kaga da bambanci da saba wa annabi, amma mai saban bai san sabo ba ne, ai da bambanci, bai sani ba, yana sani sai ya ce rashin sani ne, iliminsa ne bai kai ga gurin ba, a ran da ya sani kuma sai ya dawo. Kai kaga wannan lahu kuma qabala ilmi, ko ba haka ba? Lahu kuma qabala ilmi, ba hukunci kafin sani. Amma wannan fa min ba'di ma tabayyana lahul huda, duk shari'a, ayoyin Qur'ani, dalilai, nassosin sunna cewa kaza saba wa annabi ne, kaza annabi baya so, amma duk da haka ya saba saboda zuciyarsa tana so. To kaga wanda yayi wannan, nuwallihi ma tawalla, nuwallihi ma tawalla. Allah ta'ala ce ay nuwallihi ay natrukuhu, za mu ƙyale shi, wa makhtarahu li nafsihi, za mu ƙyale shi da abin da ya zaɓa wa kansa, shine nuwallihi ma tawalla. Ma tawalla, abin da ya zaɓa wa kansa, nuwallihi, za mu jibattar da shi ga wannan abu. Idan muka ƙyale shi da abin da ya zaɓa wa kansa, amma fa wa nuslihi jahannam, za mu soka shi a jahannam.
Me ya janyo masa? Sabawa manzon Allah. Wannan shine ta'zimus sunna, girmama sunnar annabi. Wasu da yawa tun a nan duniya an bar su da kansu. Daga ciki wani aka karanta masa sunna, aka ce annabi ya ce la taqruqul baba, in kun dawo da daddare kan ku matan ku kwankwasawa. Lokacin ba waya, tunda inda waya ai zaka kira ta, ta san layinka. Amma idan da ne babu waya, wani zai iya kwankwasawa ba kai ba ne ya shigan mata, ko ba haka ba? To sai ya ce aka dawo da tafiya, aka ce annabi fa ya ce kar a, ya ce a shi kan zai kwankwasa. Kaga ta bayyana lahul huda ko da ya ta bayyana ko, sai aka ƙyale shi da aikinsa. Yana zuwa sai ya samu matarsa da wani namijin suna lalata. Kaga ya gano wa me kansa. Dalla da aka bar shi da kansa, bai ɗauka shinsa a hannu ba. Wani suna tafiya neman ilimi, sun je Basra ko Kufa. Ɗayan ya ce wa ɗayan, kai ka tafi, yake izgilanci, ya ce kai ka tafi fa a hankula. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mala'ika tabba'u ajnihataha li talibil ilm ridan lima yatlubuhu. Mala'iku suna shimfiɗa fuffuken su ga ɗalibin ilimi dan yadda da abin da yake nema. Saboda haka tafi a hankula, kakka karya musu fuffuke. Kaga izgilanci ko? Wanda ya ce a tafi a hankula ka a karya fuffuken mala'iku, ya izgilanci ya ko? Yana ɗaga kafarsa sai ya kasa ajiye ta, sai ta shanye. Ya saba manzan Allah ta izgilanci. Wani aka karanta masa idza stayqadha ahadukum min nawmihi fala yaghmis yadahu fil ina hatta yaghsilahu thalathan fa innahu la yadri aina batat yadu. Bai san ina hannunsa ya kwana ba. Annabi ne ya ce bai san, tunda bai san ina hannunsa ya kwana ba ya wanke. Sai ya ce a ni na san inda nawa ta kwana. Annabi ne fa ya ce fa bai sani ba. Yana faɗa haka wata macijiya baka ta faɗo ta bishi, saboda yayi wa izgili yau annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ya shigo kafin liman ya tada sallah, ga liman fa a masallaci, kan liman ya karaso a tada sallah, ga liman kusa zai karaso, sai zai tada tasa sallah yayi gaba. Aka ce a'a, annabi ya hana, idan aka kiran sallah kan liman ya karaso an tsai da lokaci, kar ka ce kai za ka yi mai taka, kamar mu liman mu zai faɗa wa makara mun fi shi tsaya, bari mu ta mu bi gaba ko. To annabi ya hana irin wannan. Aka ce annabi ya hana, ya ce a ni kan tawa zan na yi, ƴan uwana sun je wani guda ake cewa hurra, ni kuma ina nan. Yayi sauri yayi tasa ya tashi, yana tafiya yana tafiya, abin hawan ya jefo shi ya karya shi a cinya. Wannan duka saba waye ya janyo? To me saba manzon Allah? In shari'a ta zo maka sai da aka faɗa maka, min ba'da ma tabayyana, min ba'da ma tabayyana lahul huda nuwallihi ma tawalla natrukuhu, za mu bashi ma tawalla, abin da ya saba wa kansa, sannan mu tabar da shi. Wannan abin da yake kama da shi, falyahdharil ladina
ويتبع سبيل المؤمنين.
Aha, wa yattabi sabilil mu'minin, sannan kuma ya bi tafarki wanda yake ba na mu'minai ba. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi wani tafarki, wa yattabi, ya bi ghayra sabilil mu'minin, wani tafarkin mu'minai. To kaga sabiluhum huwa tariquhum fi aqaidihim wa a'malihim. Tafarkin mu'minai shine tafarkin su a cikin aqidarsu. Allah ɗaya ne, Allah yana da sifofi na kamala, Allah shi ake kaɗaitawa da bauta, Allah ana kaɗaita shi a sifofinsa da ayyukansa da sunayensa. Aqidarsu Allah ya aiko manzannai, aqidarsu Allah ya saukar da littattafa. To wannan duka tafarkinsu ne a aqidarsu. Sai ya bi wani ya fita daga wannan tafarkin. Kaga wannan mafahumul mukhalafa, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, zai samu nuwallihi ma tawalla, za mu wato bashi da abin da ya zaɓar wa kansa. To wannan yana nufi da'a ga manzon Allah, kasancewa tare da jama'a ta musulmai. Kar ka fita ka bar jama'a, ka kama mu'tazilanci ko ka kama khawarizanci ko ka kama shi'a ko ka kama wasu dai firak wanda za ka ga babu ijma'i akan cewa su kafirai, ba ijma'i. Haka khawarij ma, haka khawarij. Sayyidina Ali yana cewa ikhwanuna bagau alaina natrukuhum ma salamuna, ƴan uwanmu ne suka wuce gona da iri a kanmu, in dai sun rabu da mu ba su taɓa mu ba, mu ma za mu ƙyale su. To ya ce ikhwanuna, ƴan uwanmu, in jiwa Sayyidina Ali.
Kuma shi da ya zo yake azabtar da su, lamma ya ce lamma ra'aytu al-amra amran munkara ajajtu nari wa da'awtu qambara. Da na ga lamarin sun zo sun ce alima Allah ne, sai na kunna wuta na fara kona su. Ibnu Abbas ya zo ya ce la yu'adhibu bin nar illa rabbun nar, ba mai azabtarwa da wuta sai ubangijin wuta. Ya kace azabtar da su da wuta? Suka ce ka tale shi, ai mu yanzu ma muka san shine abin bauta da ya fara azabtar da mu da wuta. Hujja muka samu. Wannan kona, wai shi yana kona su ne fa dan su ji tsoro ko? Suka ce ko yanzu muka tabbatar ma da suka zo suka ce shi abin bauta ne, ya ce sai na kona ku. Sai kana kona mu za mu ci gaba, dan dama ba mai azaba da wuta sai ubangijin wuta. Kaga ka kona mu kai ubangijin wuta ne, kai abin bautan ne kenan. Ka bata haka yake. Jabariya, Shi'a, Nawasib, masu kin alil baitin su kuma sanda suka zo kara alil bait, sanda suka zo kara sahabbai, alil Shi'a kuma suka wuce gona da iri cikin alil baiti, su kuma da suka zo kara sahabbai sai suka soki alil baiti kuma. Kaga bata nan ma ya zo. Su kuma Shi'a sai suka soki sahabbai, kaga bata ya zo. To masu sukan alil baiti su ne annawasi, nasibi. Masu sukan sahabbai su ne Shi'a, Shi'i, Imamiyya, banda Zaidiyya. To irin wayannan firak, mutum ya bi irin wannan tafarkuna. Gaira sabilil mu'minin, ba tafarkin mu'minai na hakika, itikadin su da ayyukansu, ya tafi ya kama wasu itikadodi na murji'a, wanda al-Imam al-Bukhari duk wannan babin da ya na Sahih al-Bukhari na farko raddi ne. An ka je gun malami wanda ya san littafin, zaka ɗau karatun a gunsa, zai fiffitan maka haka yake. Idan ka je ya ce babu it'amu ta'am min al-islam, to su waye da suka fara babu, sai ya kawo maka aiki ya nuna maka musulunci. Saboda al-imani yanqusu wa yazidu, yazidu bi ziyadati al-a'mal al-khairiyya wa yanqusu bi nuqsaniha. Zaka ga ya kakkawo salasun man jama'ahunna jama'al iman, sai ka rasa ina fiqhul Bukhari yake. Raddi yake wa murji'a, raddi yake wa Shi'a, raddi yake wa khawarij, raddi yake wa jabariya, raddi yake wa qadariyya, raddi yake wa wayannan firqud dalla, su yake wa. Hadisin nan dogo fa na Sahihu Muslim, zancen kaddara ne. Jibril ya zo, la yura alaihi atharu safar, fa asnada rukubatai ila rukubatai, har izuwa atadari man sa'il, qala Allah wa rasuluhu alam, qala fa innahu Jibril jaa yuallimukum dinakum. Wannan dogon hadisin fa zancen kaddara ne, wannan nukudar ita ƙwaya ɗaya dan ita ne aka sanda aka zo aka samu Abdullahi bin Umar, aka ce mutane a wani ɓangare na musulmai suna magana kan annal amr unuf, al'amari yanzu yake faruwa, babu shi, babu kaddara. Yau idan kaga an mare ka yanzu, babu wata rubutun kaddara za a mare ka yanzu, da aka mare ka yanzu ya faru, babu shi rubutacce. Kawai abin da aka sai na Abdullahi bin Umar ya kaɗo wannan hadisin, ya ji babansa Umar, asalin hadisin kenan, dan a kaɗe wannan mai shubhar shine. To kaga akwai masu aƙidar kenan ko tun wancan lokacin. Hasan al-Basri i'tazala Wasil bin Ata, a yana scholarly cycle gun da ake ɗaukan karatu na Hasan al-Basri, Wasil bin Ata ba shine farkon Mu'tazila ba, tunda yayi magana fi khalqil Qur'an, halittar Qur'ani, Qur'ani wai makhluq ne ba munazzal ba, kaga firka ta fito. Yana tashi daga majalisin Hasan al-Basri yayi wannan tambayoyin suka buga, ya ce shi bai yadda ba, al-Qur'anu makhluq. Shikenan Hasan al-Basri ya ce i'tazala Wasilu, ai Wasilu i'tazala, ya cire kansa daga wa yattabi ghaira sabilil, ya cire kansa daga sabilil mu'minina, ya fita. Yana fita ku ashe da wasu sai suka bi shi, sai ya fitar da nasa majalis. Kaga an samu mu'tazilanci tun lokacin Hasan al-Basri, kaga babban tabi'i ne. To sannan a lokacin kuma an samu khawarij, a lokacin ma an samu su Abdullahi ibn Saba, maganar da ake na Shi'a an samu, sai dai ba a sami irin shi'ar su ta lokacin, sai ta zama bata kazance ba tukuna farko farkonta, tunda tana da faces, tana da zango zango, ɗabaka ɗabaka. Kawai dai Shi'a, Shi'atu Ali, sun yi riƙar riƙau akan Ali ibn Abi Talib, amma daga baya kuma shikenan sai kuma ta ƙara face na biyu, tunda a cikin Sahihul Bukhari a sanadin ai akwai yan Shi'a adalai ne wa'annan. In dai mutum yana shi'ar a wancan zamanin sanda bata zo ɗabaka ta uku ba, amma baya kira, baya da'awar a zo a yi me, a yi shi'ar, amma yana yin ta, sai a karɓi ruwayarsa. Amma idan yana da'awar a zo a yi, to a nan ake sa masa, a nan ake tajarihinsa. Amma idan yanayi ta wancan lokacin ba wani abu suka yi ba, kamar Zaidiyya ce a aƙidar su, Aliyu bin Abi Talib Shi ya fi cancanta da khilafa, ba wa ba, ba Abubakar ba. Amma ba sa zagin wa Abubakar, ba sa zagin Umar, ba sa zagin Usman. Kawai dai Aliyu shine a haƙƙu bil khilafa ta farko, ba Abubakar ba, shi kenan, amma ba sa zagin me. To wannan shine Zaidiya. To ko shi Zaidu ɗin da aka zo za a gaji ma ta qulu fi Abubakar wa Umar, me zaka ce dangane da Abubakar da Umar? Sai ce ban san su ba sai da alkhairi. Shi Zaidu na Ahlul Bait. Sai suka kore shi, sai suka zama sunan su Rafida. Rafida ba kora shine rafadu. Sai suka kore shi, suka ce shi ma akwai tabara tare da shi, tabararre ne shi ma, ya tafi shi Zaidu ɗin. To kaga sun kore shi ko? To su ne Rafida. Sai ka zagi Abubakar da Umar sannan ziyararka da shi a ta cika. Kaga shi ma sun kore shi. To yanzu idan ka ɗauki irin su Shaukani, ba shine mai Fathul Qadir ba, ba shine mai Nailul Autar ba, Shaukani fa da aka sani, duk suna Shi'a Zaidiya. Ka duba wannan Nailul Autar, zaka ga yana al'atira mazhaba ta Ahlul Bait, in ya kawo khilafi na fiqhu sai ya ce amma ga abin da Ahlul Bait suka tafi akai, amma fa baya zagin Abubakar, baya zagin wa Umar. Zai ce Abubakar radiyallahu anhu, zai girmama shi, zai girmama Umar, amma idan ya zo Ahlul Baiti zai kammama su kuma fiye da wannan. Babu sauƙi da matsala gun tafiya tare da su. To su ne shi a Yaman, sun fi yawa a Yaman. To akwai kuma masu la'antar Abubakar da Umar da sahabbai gaba ɗaya, sun yarda su zagi Aisha, su zagi wancan, duk ba sa wa. An fahimta ko? To ne tace shi a Imamiyya Ismailiyya. To akwai Gunyatut Talib na Abdulkadir Al-Khailani Al-Jilani, ɗalibin Junaidu, wanda yake masalakin sufayi, sufanci na sunna. Abdulkadir Jilani dai da ake ji sufi ne, ahlus sunna. To kaga ya rarraba su wannan raba-raba, duk da wasu sun ce dai dassi aka yi, ba littafin sa ba ne, amma dai littafi ne mai dogon zamani, tunda malaman da suka yi istishhadi suka ɗebo dalilai a littafin, zaka ga sun yi zamani shekara 600, 700, kaga ya kai 800 kenan wannan tattaunawa. To wannan duka dama akwai wanda suka fita daga gaira sabilil mu'minin. Annabi ya ce Yahudi sun rabu 71, Nasara sun rabu 72, wannan kuma za su rabu 73, dukkaninsu kuma wuta ne banda ƙwaya ɗaya. Wacce ce alfirkatun najiya? Wacce ce firkatun najiya? Ma ana alaihi wa ashabi, tafarkin da nake kai ni da sahabbaina. Kaga wa man yushaqiqir rasula min ba'd ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ma ana alaihi yushaqiqir rasula wa ashabi sabilil mu'minina, yabi wata hanyar daban. Fa in amanu bi mithli ma amantum, ku sahabbai an suka yi na baya suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, faqad ihtadaw, sun shirya. Kaga waccan duka zaka ga a cikin su akwai karkata ta aqida, ba karkata ce ta furu'u ba, ta usul. Rukunin imanin mu shida ne. Zaka ga na Mu'tazila an kace ne rukunin imani, sai ka suna ce ma al-mizanu, al-adalu. Ah, mu kuma al-imanu billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri. Ba shine rukunin imani? To wanda duk kuka hada wannan da su, kun hada usul, usuluddin, usulu a furu'a fiqhu. Wannan ba matsala mai yawa, za a iya samun wannan tunda akwai dalala zanniya wanda za a saba a ciki. To amma dole wanda kuka haɗu da su a shidan nan ba ku da matsala a aƙida, ba matsala a aƙida. To kaga yanzu kaman wanda ake ta magana Ash'ariyya, Maturidiyya, ko ba haka ba, sannan Salafiyya, guda uku. Wannan mazhaba ce ta aƙida. Akwai mazhaba ta fiqhu, tun da can akwai wajen guda 20 sun taso, da yawa sun mutu, amma guda huɗu suna: Malikiya, Shafi'iyya, Abu Hanifa da kuma Ahmad bin Hanbal. Amma kafin su can akwai mazhaba ta Laysu bin Sa'ad, kuma Laysu ma afqahu min Malik, ya fi Maliku fiqhu. Imam Shafi'i ne ya faɗa a Tamamul Minna, Albani ya kawo shi. Laysu bin Sa'ad afqahu min Malik, ya fi Maliku fiqhu. Ina mazhabar sa yanzu? Kaga bata yi ci gaba. Da kuma wasu da yawa wanda su ma sun nasha in mazhaba ta fiqhu, suna da madarasa, suna da makaranta ta fiqhu. To kuma zaka ga ko a zamani ma a yanzu malamai wanda suka tumbatsa, zaka ga wani yana makarantar Bin Uthaymin, ya isa ya makaranta a fatawa, wani yana makaranta ta Albani madarasa, wani yana makaranta mata Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Ka isa ka cire shi baya cikin mufti a yanzu? Ka isa? Ka ai baka isa ba. Ko ma me zaka ce ka ce, amma Dr. Yusuf Al-Qaradawi wanda ya san shi ya san shi, wanda bai san shi ba kawai ka bari kawai.
In ka ga rubuce-rubucen kawai an san Qur'ani a gurin, an san sunna, an san usul, an san shari'a, an san kuma fatawa al-mu'asara, fatawa ta zamani, wani abu da ya taso yadda zai kalle ta ya bata. Kaga akwai 'yan makarantar Dr. Yusuf Al-Qaradawi, akwai 'yan makarantar Bin Uthaymin, akwai 'yan makarantar wa Albani, to akwai ɗan Afirka ma da ya fita Ethiopia. Yaushe aka ya bayyana, zaka ga ilimin sa gazir, kuma daga Ethiopia ya fita ya je Saudiya. Kaga in ka duba muqaddimarsa ta farko, makabalar da aka yi mai zai shiga irin kulliya, masu muƙabalar suka ga ai su kansu ya fi su. Masu masa interview zai shiga kulliya suka ga wannan ya fi mu mu kanmu. An kai shi aka ce a kai shi ya shiga ai wannan da mutawassita zai shiga, a kai shi ya je kulliya, su ma sun ga ya fi su. A kai shi ya shiga jami'a, su ma sun ga ya fi su. Sai da aka shi Minister of Education Bin Baz, aka zauna da shi lajanan malam daga Afirka fa Ethiopia ya fita, a nan duk yayi karatuttuka, yana da mahfuzat masu yawa. Kaga da aka ga yadda yake, kawai sai a je a yanko masa shahada ta doktora kawai a jami'a a bashi, kurin a yanko a bashi a huta. To ka duba rubuce-rubucensa, ba ana yin alfiyat ba, akwai alfiyoyinsa, Tirmizi, Nisa'i, Ibn Majah, ga duk yayi musu shiru. Daga nan dan Ethiopia ne, Sheikh Adam Muhammad Al-Ethiopia. To kaga dan suka ce a masallacin Annabi ko wannan mutumin a bashi majalis, kawai a bashi ya karantar kurin, ɗaliban jami'a su zo su zauna a gabansa. Ba karatu ya je yi ba ta juye haka da shaksiya mutawadi'a. To rubuce-rubucensa in ka gani, in yayi madarasa zai iya, tunda ya ce wa Imam Suyuti ka rubuta alfiya a kwana 5, haba Imam Suyuti, a kwana 2 ma ni zan tashe ta. Ya tashi alfiya a kwana 2, yana rubutu a kwana 2, littafi cikakke mai ba da ma'ana. Dan zamanin nan kuma in ka taɓa tafsiri sai ka ji kaman nan yayi, kaman ba kamarsa. Sai ka ɗauka nan ya ƙure, kana dawo ɓangaren hadith sai ka ga kaman ba kamarsa. Sai ka dawo ɓangaren lugatul Arabiya sai ka ga a luga ma Imam ne. Sai ka dawo ɓangaren ulumul Qur'an kaga a nan ya sha. Duk inda ka kaɗa shi sai ka ga ga hadda tabbatacciya a tare da shi, ga mahfuzat. Kaga akwai su wanda zaka ga wayannan sai kaga kawai sun ji tsoron Allah, Allah ya ba su. Idan Allah ya ce wa nuslihi jahannam, musadar da shi jahannam, wa sa'at masira, kuma ta yi muni a matsayin makoma ita jahannama. To sai aya ta ƙarshe wacce da ita za mu rufe, inna Allah la yaghfiru, kamar yadda muka maimaita Allah da saura.
A ban karanta.
Inna Allah, an karanta ta ko ba karanta ta ba?
An karanta. An karanta.
An karanta ko? Inna Allah la yaghfiru, Allah ta'ala baya gafartawa an yi shirka bihi, a ce an yi shirka da shi. Wa yaghfiru ma duna zalik, Allah yana gafarta abin da yake kasa da shirka, abin da yake kasa da shirka muna gafarta shi. Amma Allah ya ce yana gafarta kasa da shirka ba ga kowa ba, liman yasha, ga wanda ya so. Saboda haka wanda ya mutu yana shirka ya haɗu da Allah, diyalwar gafara da rahama ta Allah ba zai gafarta masa ba. Ya rufe ƙofa. Shirka, haɗa Allah da wani, abinda duk yake ƙasa da shirka bai kai shirka ba. In an tsayan maka da haddi a duniya ya zama maka kafara, ba za ka sadu da Allah da wannan zunubin ba, ka zama an shafe maka. Idan ba a tsayan maka da haddi ba kuma ka tuba, tuba sahihi, Allah ya karɓi tuban shi ba, ba za ka je wa Allah da shi ba. Idan ba a tsayan maka da haddi ba, baka tuba ba, ka mutu kuma kane har ka haɗu da Allah, to ba wanda zai shiga tsakaninka da Allah. In sha'a azaba, in ya so ya maka azaba, wa in sha'a, in ya so kuma gafara lak, ya gafarta maka. Hadisin Ubadatu bin Samit, wanda yake wani zunubi wanda bai kai shirka ba, bai tuba ba har ya mutu, ba a yi masa haddi ba har ya mutu, ya haɗu da Allah da zunubin, an Allah ya so zai iya gafarta masa. Ba za kuma a tambayi Allah dan me ba. Wa man yushrik billah, wanda duk ya shirka da Allah, faqad dalla, hakika wannan mutumin ya bata gaba ɗaya. Dan ka san batan ba na wasa ba ne, ya bata, ya bace wa shari'a, balalan, bata wanda yake ba'ida, mai nisa, ba zai ji kira ba. Wanda har ya mutu yana shirka, yake shirka da Allah, yayi bata mai girma. To amma duk da haka Allah ta'ala da ya faɗi innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa me? Aljanna. To amma Allah sai ya ce afala yatubuna ila Allah, har yanzu ba za su tuba dai su daina shirkar ba? Har yanzu ba za su afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, ba za su tuba ba su daina shirkar, su roƙi gafarar Allah, su zo gurin Allah. In suka zo suna duniya a nan fi kaidil haya suna shirka, suka tuba suka istighfar, Allah ya ce zai karɓe su. Har yanzu in suka zo zai karɓe su.
To insha Allah za mu tsaya a nan. Idan muka zo, in Allah ya raya mu, tunda yau ne za mu rufe, idan Allah ya raya mu lokaci mai zuwa za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a bayan inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Yana gafarta wanda ya so, wa man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'ida. Za mu tashi iyada'una. Wannan kuma tafsiri ne na ayyuka na mushrikai. Za mu tashi iyada'una, tafsiri na ayyuka na mushrikai. To nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai daga farkon tafsirin nan zuwa yanzu, Allah ta'ala ya sanya mana a mizani na lada. Ba kuma ƙarfinmu ba ne ko dabararmu ko wayanmu, a'a, dacewa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne ya datar da mu muka faɗi daidan, mutane kuma suka ji daidai. To Allah ya sa mana a mizanin hasana da masu faɗan da kuma wanda ya faɗa ɗin. Abinda kuma muka faɗa na kuskure daga shaiɗan shi ya karkatar da mu. Allah ta'ala ya gafarta mana, ya sa mu dace, ya kuma yafe mana abinda muka faɗa wanda yake ba daidai ba. To sannan bayan wannan akwai 'yan uwa masu buƙatoci da yawa suna cewa a yi musu addu'a. Allah ta'ala muke roƙo jumlatan, wanda duk ya roƙi ya gabatar da buƙatarsa ta yi masa addu'a, da wanda muka iya tunawa da wanda ba iya tunawa ba, Allah ta'ala ya biya musu buƙatunsu na alkhairi. Allah ta'ala kuma ya mana sakamako da tukuici da aljanna. Allah ta'ala kuma ya yafe mana. Marasa lafiya cikin mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ya kara musu lafiya. Malam Abdul Mumin. Eh. Eh. Na. Masu ha'intar kansu. Wala tujadil 'anil ladina yakhtanuna anfusahum. Na. Ai wannan cikakken kuskure ne. Abinda yake wala tujadil 'anil ladina yaktanuna anfusahum tun daga farkon ma zancen cewa wala takun lil kha'inina khasima. To wannan zancen duk wani mai husuma, duk wani mai ha'ini, kar ka zama kana husumar kare shi, sannan kar ka zama kana jidalin kare shi. Sai yake maganan lauya ya aikinsa, ka yi barna. Idan kai barna ya kira ka ku zauna, ya ce ka faɗa masa gaskiya, don shi haka ya fi so. Ka ce kisan nan fa na yi shi, ko kuma ka ce satan nan fa an yi, ko kuma gidan nan fa an yi trespass, an fa haura, criminal offense. In ka gama faɗa masa ya ce ka faɗan gaskiya, ce to shikenan za a kare ka, za ka yi min depositin kaza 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 a can ba ko ba haka ba. To sai yake magana tunda su sana'a suke sai a wannan ai baro baro ne, ai su haramcin su ma bayan an hana kama a matsayin karkai a biya ka, kar ma kai karkai ko ba biyan ka za a yi ba, karkai. To ya kuma ka yi kuma ka ci kuɗin haka, kaga abin ya ƙaru. Kai farko an hana ka abu, ko da ma free of charge ba shafa'a ba ce, tunda ta iya yiwa idan kai mutum a yi ma magana ka ce ai taimakon sa ne ban karɓi kuɗin sa ba ko, to ko ka taimaki mutum ma baka karɓi ko sisi nasa ba, wanda yake ha'ini ka yi husumar kare shi, addini ya hana, kakkai jidali dan kare shi. Idan kuma kai, to in aka zo ranar alkiyama wannan cewa ha antum haula jadaltum anhum fil hayatid dunya ko, to faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyama amman yakunu alaihim wakila, waye zai zama wakilin su? To ran alkiyama har da shi mai wannan ran alkiyama zaka iya zuwa ga ran da gaskiya za ta bayyana shi yayi abin, ba gaban kotu bace irin ta duniya, gaban ahkamul hakimina ne, mafi hukuncin masu hukunci a gabansa. Ai kaga shi la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Kaga za ta fito, idan ta fito da shi mai laifin, da kai mai kare shi, da kuɗin da ka ci na haram duk zaka zo da su. Shi nan ka yi haramci kuma ka ci kuɗin haram kuma ka ciyar da iyalinka haram. Wannan kuma ba yana nuna kada a je a yi karatun lauyanci ba. Akwai kuma wanda za ka zo ka yi masa shafa'a hasan, ka zo ka yi ɗin ka kare shi, Akan daidai yake, ka ci kuma halal, tunda kaga zaka je ka yi typing service kake render, zaka biya kuɗin camba, sannan kuma ilimi ka sai littattafai, sannan ka ƙona candle da yawa sanda kake mai karatu. Na ce ka ƙona candle, duniyar da nake faɗa, kinaya ce ta karatu, ƙona candle ko? To ka ƙona candle da yawa da daddare, to duk kai, sannan kuma kai ka san nukuda kaza, nukuda kaza ko, duk kai ka san wannan. Akwai kuma service da to wannan in ya karɓi kuɗi ya je zai kare mai gaskiya, sannan a zuciyarsa kuma ya gabatar da niyya zai shafa'a hasana, ba zai wasa ba sai ya kare, ya yi taimako, zai samu lada na niyya, zai samu lada na at-ta'awun alal birri wat taqwa, zai samu dama na lada na shafa'a hasana, ya kwato wanda za a danne masa haƙƙi. Sannan kuma wannan ya ci halal, tunda yarjejeniya ne, almuslimuna ala shurudihim, sharadi aka yi, to zan taimake ka tunda kana da gaskiya, amma fa za ka ban kaza, wannan kuma kaza saboda da harkoki a ciki shine sana'ata, zan ciyar da iyali, zan yi waye, zan biya kuɗin haya, kuɗin typing dawa dawa, haka dai, ba ma sai kai mai tafsilan ba, ka dai san da wayannan. To idan kai wannan zaka samu lada na duniya, kuma zaka na wannan da ka karɓa, za kuma ka samu lada a gun Allah, kamar yadda wancan shi ma in yayi zunubi, bayan yayi zunubi kuma ya ci kuɗi na me, na haram. Allah ta'ala ya kare mu. To rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا، اللهم أصلح لنا في ذرياتنا، اللهم أصلح لنا في ذرياتنا. اللهم اجعلنا مفاتيح للخير مغاليق للشر. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان، اللهم انصرهم، اللهم أيدهم بنصر منك، اللهم أيدهم بنصر منك، اللهم أيدهم بنصر منك. اللهم امكر لنا ولا تمكر علينا، اللهم امكر لنا ولا تمكر علينا، اللهم امكر لنا ولا تمكر علينا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شرور نفوسنا. اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شرور نفوسنا. اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شرور نفوسنا. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك، وآتنا ما وعدتنا على رسلك، ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.